Dukkan yabo da dukkan godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah. Muna gode wa Allah, muna ƙara neman gudunmawar Allah da agajinsa da taimakonsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shirye shi shine cikakken shiryayye, Allah ka shirye mu. Wanda ya ɓata, ya kaskace, ya waskace, ya kangare, ya bauɗe, ba mai shiryar da shi sai Allah. Allah ka shirye mu baki ɗaya. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu albarka, ya ku waɗannan zukata masu daraja da ƙima da martaba, ya ku waɗannan fuskoki da waɗannan zukata da muke kyautatawa zato na cewa sun miƙa wa Allah wuyansu da kuma kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Suratu Ghafir dangane da mu'minu ali Fir'aun, wato mutumin da ya yi imani cikin mutanen Fir'auna. Allah Maɗaukakin sarki ya hakaito mana wasu maganganun shi da ya yi wa mutanen shi, wanda suke kama da maganganun da malamai a wannan zamunna suke gaya wa kuma suke ci gaba da gaya wa mabiyansu. Abinda annabawa da mutanen kirki suka faɗa wa mutanensu a baya, suka ƙi yin aiki da shi, aƙibar abin ta zo musu ba kyau. To haka kuma abin da malamai suke faɗa wa mabiya kenan a waɗannan zamunna, suka ƙi jin maganganun masu da'awa da malamai, aƙibar abin kuma take zuwa musu ba kyau. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Haka nan kwanaki suke zuwa muke jujjuya su akan mutane. Allah ka yaye mu, ka sauwaƙe mana yin aikin nadama da yin dana sani. Wannan bawan Allah ya ce wa qala allazi amana ya qaumi ittabi'uni ahadikum sabilar rashad. Ya ku mutane na, ku bi ni akan abin da nake gaya muku. Ina da yaƙinin cewa zan shiryar da ku zuwa ga hanyar da take ta shiriya ce, madaidaiciya ce. Ya ku mutane na, ku sani wannan rayuwar ta duniya wani ɗan jin daɗi ne. Wa innal akhirata hiya darul qarar. Lalle lahira ita ce matabbaciya. Ku nemi lahira ya fi muku ku biye wa al'amarin duniya da hayaniyarta. Ku nemi lahira ya fi muku al'amarin duniya. Allah ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, sai ce wal akhiratu khairun wa abqa. A'a, kuna fifita al'amarinku na duniya ne, amma wallahi lahira ita tafi alkhairi, ita kuma ce tafi wanzuwa da tabbatuwa. Sai sake ce musu man amila sayyi'atan, duk mutumin da ya aikata mummunan abu, fala yujza illa mithlaha, wallahi ba za a saka masa ba face kwatankwacin abin da ya aikata. Abin da duk kai mara kyau, kai ba daidai ba, wallahi tallahi sai Allah ya saka ma gwargwadon abin da ka aikata. Allah ba zai yafe ba kuma ba zai bari ba, musamman haƙƙin da ya shafi tsakaninka da wani. To ka sani wallahi Allah Maɗaukakin sarki ba zai bari ba. Kafin mu je gaba, bari mu tsaya akan wannan magana ta man amila sayyi'atan fala yujza illa mithlaha. Yau an wayi gari a wannan ƙasa tamu, waɗanda suka fito za su yi zanga-zanga suna ikirarin cewa saboda an zalunce su, an zalunce su, an toye musu haƙƙi. Ko shakka babu wannan abin da suke ikirari haka yake, ba kuma su ba, hatta mu da muke cewa kar a yi, muna san da cewa ana zaluntar mutane a wannan ƙasa. Allah ya saka Malam Abdulkadir Tabra. Na zo na same shi na wata magana mai muhimmanci. To a dukkanin abin da ya ja mana wannan abin shine barin tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. Muka dawo kan tsarin Yahudawa da tsarin mutanen banza, abna'ul qiradati wal khanazir, wato ƴaƴan birai da kuma aladu. Kansu muka dawo, tafarkin su muke bi, tsarin su muke bi. Har Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake ce mana la tattabi anna sanana man kana qablakum hazwal quzzati bil quzza. Ina mai tabbatar muku nan gaba za a dawo kuna bin tafarkin Yahudu da Nasara taku bayan taku, duk inda suka sa kafa to a nan kuma za ku sa kafar ku. Kuma wannan shine abin da yake faruwa, maganganunmu, tunaninmu, kai wani lokaci wallahi tallahi hatta a tsarin addinin mu akwai abin da Yahudawa muke bi wallahi aka yi. Ba wai maganar rayuwa ko tufafi ko abinci ko sutura ko magana ba. Amma ina so mu sani dama shi wa'azi ana yin sa ne ɗayan biyu, udhuran aw nuzura.
Ka yi wa mutane uzuri, ka faɗa musu gaskiya, ko kuma ka yi musu gargaɗi kar su aikata wani abu. Wannan shine dama wa'azi, uzuran ne au nuzuran, haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, uzuran au nuzura, innama tu'aduna lawaqi. Allah Maɗaukakin sarki ya turo annabawa su karantar da mutane saboda kar abu ya same su. Ita magana ko gaskiya kala biyu ce, akwai gaskiyar da take da amfani, akwai kuma gaskiyar da bata da amfani. Gaskiyar da take da amfani shine a faɗa ma abu tun kafin ya same ka, ka kiyaye, ai maka wa'azi, ai maka nasiha, ka gane ina ya kamata ka dosa a rayuwarka. To wannan ita ce gaskiya mai amfani, musamman idan kai wa kanka adalci kai aiki da ita. Amma gaskiyar da ba ta da amfani shine bayan bala'i ya faru sai ka dawo ka gane lalle abin da aka faɗa maka a gaskiya ne. To wannan gaskiyar ba ta da amfani a gare ka. Dan idan ka sake irin haka ta same ka a lahira, ma'ana sai bayan da ka ga azaba kamar yadda Allah ya ambata, istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijina minan nari. In dai har sai ka ga azaba ne sannan ka gane gaskiya a lahira, yo ai gane gaskiyar ka ta zama aikin banza wallahi. To haka a nan duniya in dai za a ma wa'azi a gaya maka kaza ya faru ko kaza na faruwa ko in kai kaza kaza zai faru, har sanda abin ya riga ya faru sannan ka gane gaskiyar abin da ake faɗa ma, na rantse da Allah wannan gaskiyar ba ta yi maka amfanin komai ba. Wannan shine gaskiyar magana, ba ta yi ma amfani ba, kuma ka cuci kanka, ka zalunci kanka. So a ƙarƙashin wannan mun yi magana kan cewa mu ba ma gonan bayan zanga-zanga, har yanzu kuma matsayar mu kenan. Da bayan zanga-zanga da kafin zanga-zanga haramun ne zanga-zanga a addinin musulunci. Banda haramcinta a addinin musulunci, mun hango bala'o'i da za ka iya faruwa da mutane idan sun yi zanga-zanga, ba kuma mu kaɗai ba muka hango waɗannan masifu. Daga cikin manya-manyan malamanmu akwai al-imamul Hasanul Basari alaihi rahmatullahi mutatabi'a. Hasanul Basari ya ce idza aqbalatil fitnatu arafaha kullu alimi. Idan fitina ta tinkaro, duk wani malami da yake da alaka da karatu to yakan iya gane bala'in da za ta haifar. Wa idza adbarat arafaha kullu jahilin. Haka in kuma aka ce wannan fitina ta zo ta juya baya, to anan ne kowane jahili ke iya gane ta. Wannan maganan ka je ka karanta Ibnu Sa'ad a cikin Tabaqat, musalladi na 7, shafi na 166, za ka samu wannan magana ta Hasanul Basri da ya faɗe ta. Ibnu Sa'ad ya rawaito ta a cikin At-Tabaqatu. Sannan ka je ka karanta Bukhari a cikin At-Tarikhul Khabir a mujalladi na 4, shafi na 322. Imam Bukhari gidan ingancin magana kenan, in dai magana Bukhari ya rawaito ta ba a kokonto akan ingancinta. To ya rubuto ta a cikin, ko ya kawo ta a cikin At-Tarikhul Khabir a cikin mujalladi na 4, shafi na 326. Haka al-Imam Abu Nu'aymin a cikin Hilyatul Awliya'i, kwalliyar waliyan Allah sunan littafin kenan, a mujalladi na 9, shafi na 24. Ka je kaka karanta wannan magana a cikin ainihin wato abin nan littafin sa Hilyatul Awliya, cewa abin nan al-Imam al-Hasan al-Basri yace idan fitina ta tinkaro wa al'umma, to duk wanda ke da alaka da buɗe littafi yana karatun ayoyin Alqur'ani da hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to zai iya hango ta tun tana lariski ko tun tana ƙwaya kusar, zai hango ta za ta shigo Gombe. Amma jahili sai ta zo Gombe, ta wuce, ta wuce Tumfur, ta wuce Alƙalere, tana neman shiga Bauchi, sannan shi yake gane ta. Wannan misali ne kaɗai, in kana da hankali za ka gane. Malamai da masu da'awa kafin ta iso suke gano ta su an karar da al'ummarsu. Jahilai kuwa ba sa gane ta, duk yanda za ka yi da shi ba zai gane ba sai idan ɓarnar ta faru. To wannan shine abin da ya faru yau a wannan ƙasar. An kashe bayin Allah wanda ba su ji ba, ba su gani ba, ba su suka zalunce ku ba, ba su ne da shugabanci a hannunsu ba, ba su ne da madafan iko ba, an kashe su a banza. An fasa shagunan bayin Allah, an kwashe musu kayan abinci a banza, an ƙona shaguna, an yi abin da duk aka ga dama. A jihar Kano muna magana da wani Sakatariyar Wudil, ya ce ya rantse da Allah sanda aka yi mata tsirara kamar yadda ɗan adam yake wa kansa tsirara. Duk abin da yake cikin sakatariyar sanda aka balle shi gaba ɗaya. To bar wannan, ka iya cewa properties ne na gwamnati ko kayan gwamnati ne, dama da su ake rigima. A garin nan akwai mutumin da na sani an je an fasa suto ɗinsa da suga da gishiri a ciki, ya fi buhu 600 an kwashe su. Kai da kake cewa an zalunce ka, shi kuma wannan uban me kai? A ka faɗa mana uwar me kai yanzu kai da kake cewa an zalunce ka. Shi wannan lasisi aka baka daga saman bakwai cewa abin da ka ɗauka naka ne, halal ne? Kuma wannan mutumin da ka fasa suto ɗinsa, da wanda ka fasa shagonsa, da wanda ka fasa kaza ka ɗebe markaya, da wanda ka daka, da wanda ka sara da adda ka karɓi wayoyinsu, su waɗannan su ne suka zalunce ka a Najeriya? Su suka tauye ma haƙƙi? Su ne suke riƙe da madafun ikon da ka iya isa gare su ka illata su? To dama abin da muke faɗa, idan wannan ta taso, to Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana kan cewa ba waɗanda a dalilinsu ko aka jangwalo fitinar saboda su abin yake ainihin wato shafa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku masu imani, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, idza da'akum lima yuhyikum, in suka kira ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Muna gode wa Allah, ba alfahari ba ne muke yi da abin da muke karantarwa, amma muna gode wa Allah da Allah ya ɗora mu kan wannan layi kuma har yanzu muke tafiya a kansa. Muna fata idan numfashinmu na ƙarshe zai fita, Allah ya fitar da shi muna kan wannan layi na Annabi Muhammadu da wannan da'awa ta sunna da kuma karantar da mutane gaskiya. Allah kada ya jarrabe mu da kaucewa ko bauɗewa. Ya Allah, muna roƙonka ka ɗauki numfashinmu na ƙarshe akan wannan layi. Mun faɗa mutane, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzan Allah. Idza da'akum lima yuhyikum, in suka kira ku zuwa ga abin da zai rayar da ku ne, ba wai zai cutar da ku ba. Allah ya ce, wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Ku sani Allah na iya sha makance tsakanin mutum da zuciyarsa. Wa annahu ilaihi tuhsharuna, kuma zuwa gare shi za a tara ku gaba ɗaya. Sai Allah ya ce, wattaqu fitnatan, ku ji tsoron fitina, la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Idan ta faɗo, ba iya wanda suka jangwalo ta ko aka jangwalo a dalilin su ne kaɗai abin zai iya shafa ba. Na rantse muku da Allah, barnar da aka yi daga jiya zuwa yau zuwa yanzu da nake magana, kaso 85 zuwa 90 bai shafi waɗanda asali su suka zalunce mu a Najeriya ba. Haka ne ko ba haka ba? To wannan shine bala'i. Don haka wallahi, kai da ka rungumo buhun wani a shinkafa ka ɗauko shi a wuyanka ka gudu da shi gida, da kai da ka ɗauko Keke NAPEP ɗin wani, akwai wani inyamuri a garin nan an ce min an fasa suto ɗin shi, duk mashinan da suke cikin wannan suto ɗin gaba ɗaya ko ƙwaya ɗaya ba a bari ba sanda aka kwashe su mashinansa gaba ɗaya. Akwai wanda ya ce ya rantse da Allah shi a kan idonsa aka yi wannan abun. Idan dai mutumin nan iya abin da ya mallaka a wannan sto ɗin shine arzikinsa, to daga rana irin ta ya karye kenan har abadan abidina. Akwai ɗaya daga cikin malamanmu masu da'awa, yana noma, gidansa gida ne gandu guda, banda 'ya'yansa akwai almajiransa, akwai 'ya'yan makota, akwai 'ya'yan 'yan uwa da ya kwaso yake rainansu. Don haka sai ya saka wa kansa dole ya dinga noma don noman abin da za su ci. Ya ɗebi shinkafarsa kusan buhu 15, ya kai gidan shinkafa akan a zazzaɓe masa, a gyara masa, ya dawo ya ci gaba da dafawa bayan Allah. An je an fasa gidan shinkafar, ba tasa ba, duk shinkafar da ke gidan shinkafar nan gaba ɗaya an wawashe ta. Ya ce iya tasa kaɗai ya kai shinkafar tafi naira 800,000. Ya ce bai san ta ba dubunnan bayan Allah da 'yan kasuwa da wanda suka kai a yi musu ba. Wannan ita ce zanga-zangar lumanan da kuka yi ta ikirari cewa za ku yi? Wannan ita ce zanga-zangar lumanar da kuka ce za ku yi? Kuma wannan shine akibar zanga-zangar lumanar da muka ce kar a yi ana jin haushinmu, muka ce kar a yi ana tsine mana albarka ana zaginmu, muka ce kar a yi aka ce kuɗi aka bamu. Wannan ita ce akibar. Akwai wanda ya fito Ya bidiyo a kaina, wala Allah ku ba ku ga bidiyon ba. Ɗazu ya kira ni, bidiyo ya babu irin zagin da bai mun ba. Ya sa Malam Musa Asadu Sunna, ya sa ya kusan mu biyar su Dr. Abdullahi Gadan Kai, yana nuna hotunan mu, yana danna mana ashar. Ɗazun nan ya kira ni, na yi rakodin maganar da muka yi da shi. Ya ce, "Malam, ni ne bidiyo kaza da kaza da kaza." Sai na nuna ban san shi ba. Ƙarshe ce, "Bari, kana WhatsApp da wannan lambar?" Na ce ina yi. Sai ya turo min bidiyon. Sai na kalla, sai na kira shi, na ce, "Eh, lalle na gani." Ya ce, "Malam, wallahi summa tallahi, duk abin da kuka faɗa na cewa za a cuci waɗanda ba su da haƙƙi a cuce su a wannan zanga-zangar, ni da idona na gani. Allah ya yafe mana abin da muka faɗa a kanku." Kuma na rantse muku da Allah, yadda ka san dai haka ka ganni da karatuna, haka ka ganni da matsayin da Allah ya ajiye ni, wallahi baka isa kai ne zaka dinga su zamanto su ne masu juya ni wajen faɗa maka abin da ni na ji na gamsu da shi. Amma fa ka sani, faɗa maka da nake yi ba na ce ma dole sai ka ɗauki abin da nake faɗa ma ba, amma kuma ba za ka ƙi aƙibar abin da aka faɗa maka ba ya same ka. Na rantse da Allah, ba za ka ƙi aƙibar ya same ka ba. Yasa sai ya ce ku ji tsoron fitina, ba ta shafar wanda kaɗai suka jawo ta. Ya ce haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki yana nan a madakata kuma zai same ku. Wannan bawan Allah ya ci gaba da gaya mutanensa, wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Ku sani lallai dukiyarku da 'ya'yanku fitina ne, hakika a gurin Allah ne lada wanda yake mai yawa yake. Duka waɗannan bayin Allah sanda suka faɗa cewa kar a yi wannan abun, kar a yi wannan zanga-zangar, bala'in da ke cikinta Allah dai kaɗai ya sa adadinsa, amma har yanzu mutane sun ƙi ji. To dama Bahaushe ya ce in ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba, in kuwa ka gani ba ka ga da kyau ba. Ku je ku ga yanzu abin da aka ɓarnata, ku je ku ga shagunan mutanen da aka farka babu gaira babu dalili. Wani yau ɗin nan yanzu haka an jefa shi cikin talauci, sai kuma ranar da Allah ya taso da shi yana cikin rufin asiri. Kuma da yawa daga cikin mutanen da aka ɓarnata wa dukiyarsu akwai waɗanda hatta ƴan uwa da abokan arziki suna cin arzikin dukiyar, domin idan sun samu suna yaga wasu maƙota da wasu ƴan uwa da wasu dangi, wa wasu lokuta ma har wanda ba su da dangantaka da su. To yau an waye gari sun karye, maimakon su su ba da taimako, su ne za su je neman taimako a gurin wasu. Yanzu wannan baya aka ci jama'a ko gaba aka ci tsakaninmu da Allah? Ku faɗa da bakinku, baya aka ci ko gaba aka ci? Baya aka ci. To menene zai kai mu ga ci baya? A wanne dalili? Bala'in da muke ciki kaɗai bai ishe mu ba, sai mun sake jangwalo wa kanmu wani. An ci mutuncin jama'a. Akwai wanda ya ce min ya kama hanya zai tafi gona, da ƙyar ya ƙwaci kansa da wayar aljihunsa. Ya zo zai wuce, ya ce wallahi da suka hasko waya a bakin aljihunsa, da ƙarfi suka kama shi da kokawa akan sai sun ƙwace wayar. Shi ma ya tashi ya kokawa da su, ƙarshe dai da ya ga in ya ce zai yi ta mashin zai yi ta waya, lallai zai rasa ɗaya a cikinsu. Da haka sai jefar da mashin ɗin ya runguma wayarsa, aka dinga kokawa da ƙyar ya sha, suka faffasa mashin ɗin suka yi gaba, ya dawo ya tura sauran kwalin mashin ɗin ya gaba. Wannan fa shine abin da ya faru a garin nan da sauran garuruwa. Tirela na gani na man gyaɗa jama'a, man gyaɗa yalo yalo na wani ɗaya daga cikin attajirai bayan Allah, ba sanata ne ba, ba ɗan majalisa ba, ba minista ne ba, ba gwamna ne shi ba, ba shugaban ƙasa ba, ba komai ne a siyasa ba, ba komai ne a shugabancin ƙasar ba, kasuwarsa yake yi. Amma aka hau kan tirelar nan ana jefo galan ɗin man gyaɗa ana tafewa. Wani a jefo ya fashe, man ya watse, wani kuma wasu su tafe, haka aka dinga yi. Jama'a har mata, mata jama'a, mata da suka ragwance suke yawon neman taimako. Na ga mace da buhu na 50 kg a wuyanta tana tafiya da shi za ta kai gida. Mace 50 kg kusan kwano 50 a gadon bayanta ta ɗaga za ta gudu da shi gida. Mata. Duk wannan kuma mutane su ba su yadda su azzalumai ba ne. Har yanzu akwai wanda suna ganin waɗannan manyan da suke sama su kaɗai ne azzalumai. To da a ce ba mu san ayoyin zalunci ba ne, da ka ce su ne kaɗai azzalumai. Da Allah ya tahi dan ya san halinmu, a cikin suratul an'am in ban manta ba, sai Allah ya ce wa kadhalika nuwalli ba'd az-zalimina ba'dan, sai ce bima kanu yaksibuna.
Haka nan muke jibinta azzalumai ga azzalumai ƴan uwansu saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Wa kadhalika nuwalli ba'd az-zalimina ba'dan, Allah ya ce bima kanu yaksubu. Idan kaga gwamnati ta zama azzaluma, na rantse da Allah, nassin ayar Alqur'ani ya tabbatar mana da cewa mutanen cikin gwamnatin ne azzalumai, yasa Allah ya kawo musu azzalumai ƴan uwansu. Wa kadhalika nuwalli ba'd az-zalimina ba'dan bima kanu yaksubun. Allah ya ce haka nan muke jibinta azzalumai shugabanni akan azzalumai talakawa saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Yau ɗauki sana'ar da tafi kowace kaskanci a ƙasar nan, ka kira leburorinta ku yi lissafi da su. Na rantse da Allah, a cikin kaso 10 na wanda za ka yi magana da su, kaso 7 zuwa 8 sai sun zalunce ka. Kafintoci ne, kira su ku yi lissafi ka gani in ba su zalunce ka ba. Mesin ne masu aikin gini, kira su ku yi lissafin buhunan siminti da rodi ka gani in ba su zalunce ka ba. Akwai mutumin da ya gaya mun, ya ce ya ɗauko ma'aikata sun yi lissafi, sun yi duk wani abu da ka sani, ya ɗauki kuɗi ya ba su. Ashe duk lissafin da suka yi masa ninka masa biyu suka yi. Idan za a sai rodi katan 50, abin nan lan 50, sai su ce lan 100 za a saya. Idan za a sayi buhu 10, sai su ce buhu 20 za a saya. In za a sai dutse trip ɗaya, sai su ce trip 2 ko trip 3 za a saya. In za a sai yashi, ya ce wallahi haka ya ɗauki kuɗin nan sai ya danna musu. To amma sai ya saka wani CID a cikinsu, shi ma ma'aikaci ne amma yana da gaskiya, sai ya ƙi danka abin a hannunsu, sai ya banka a hannunsu, sai ya ce kai ka ci gaba da monitor me yake faruwa. Idan aka zo sayan abu sai ya ce musu ba an cewa Alhaji kaza za a saya ba, sai kai da Allah kai shiru, da Allah, da Allah ka tsaya, in an gama za mu yi magana da kai. Sai da aka gama gaba ɗaya suka zo sai suka lissafa, har da shi aka yi lissafi cewa to an sai kaza na kaza, yanzu kaza ya shaura, don haka mu kaza ne za a raba, kowa za a bashi kaza. Sai ce a shi wallahi ba da shi ba. Suka ce a'a, ka karɓa ka huta, ka je kai ma ka yi uzurin gaban ka. Yace wallahi ba zan karɓa ba. Suka yi suka yi da shi, ya ƙi karɓa. To inda ya dabara sai bai ce zai je ya gaya Alhaji ba, sai ya tashi sai je sai ya gaya mar, ya ce ga abin da yake faruwa. Da aka zo ana hira da ɗaya daga cikinsu a police station, cewa ya rantse da Allah abin da ya niyya, inda ya san wannan mutumin zai je ya gaya wa Alhaji abin da suka yi, wallahi a wannan daren za su yanka shi. Na rantse muku da Allah. Wannan al'ummar ce wai take buƙatar a bata shugabannin arziki masu tausayinta, wanda ba ta tausayin junanta. Al'ummar da ba ta tausayin 'yan uwanta talakawa, wai ita ne take buƙatar a bata shugabanni masu tausayi. Ɗazun nan nake ganin hira da wata mata a jihar Kaduna, mijinta ne ya ɗauki kuɗi ya bata naira 400,000 akan ta yi kasuwanci, sai kuɗi suka karye a hannunta. Mene mijinki ne, sai ki kira shi ku zauna ku tattauna, ki faɗi inda kuɗi ya watse. Idan ya tausaya ya yafe, oho. In ya ce haɗa min a hankali, oho. In ya ce ga wani jari ɗora ki fitar da wancan, oho. Matar nan sai ta ɗauki hayan 'yan ta'adda ta biya su akan su je su kashe mijin. Su kashe mijin. Aka zauna da ita ana hira da ita, tana cewa wai tana tsoron abin da zai biyo baya ne tsakaninta da mijin, shi yasa ta ba da kwangilar kashe shi akan 400,000. Mata ne fa mijinta ya kama ta ɗai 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 sau 5 a hotel ana kwanciya da ita. A na biyar ɗin sai ya ɗauke ta sai ya kai ta human right, ya ce shi ba zai gaya wa iyayenta ba, ba zai fallasa ta, ya zo ne ya sake ta a gaban hukuma da shaidu saboda kar iyayenta su ce bai mata adalci ba, tunda duk ba san me yake faruwa ba. Don Allah ka kwatanta min haƙurin mutumin da ya kama matarsa sau ɗaya a hotel ya yi shiru ba wanda ya gaya wa, ya ƙara kama ta a na biyu ya yi shiru bai gaya kowa ba, ya ƙara kama ta na uku ya yi shiru bai gaya wa kowa ba, ya ƙara kama ta na huɗu har na biyar ya ga abin rihin mutuncin ya kai intaha, sai ce a hakan ma ba zai gaya kowa ba, amma a tafi gaban hukuma mana ya ba ta takardarta a gurin. Ya je ya ba ta takarda, sai su ma'aikatan hukumar human rights suka ce to su a gurin su nan ba su cika son kisan aure ba sai dai sulhu. Baiwar Allah za mu baki shawara, me dalilin da zai sa ba za ki gyara wannan abun ba? Mijinkin nan alamu sun nuna yana ƙaunar ki, mutumin arziki ne.
Ba mutum ne mai hayaniya ba. Mutum ya yi miki irin wannan uzurin har sau 5. Anya akwai wacce ta zo da irin wannan matsalar, muka yi mata nasiha, ta ce ta yi alkawarin ba za ta sake ba, muka saidaita ta da mijinta suka tafi. Ke me zai hana kimar alkawarin cewa ba za ki sake ba, mu roƙe shi ya mai da ke gidanki? Wallahi buɗar bakin matar nan ta ce ita ba za ta yi alkawarin ba za ta sake ba, da haka kawai ya ba ta takardarta, ba za ta yi masa alkawarin ba za ta sake ba. Wannan al'umman ne take buƙatar adalan mutane wanda za su yi mata jagoranci, su yi mata shugabanci. Na rantse muku da Allah, kuma ba kwa bi na bashin rantsuwa, wallahi summa tallahi, idan ba dawowa muka yi muka gyara halayenmu da ɗabi'unmu mu ma da muke matsayin ƙananan azzalumai ba, na rantse da Allah babu yadda za a yi waɗannan mutanen su gyaru. Mu gaya kan mu gaskiya. Ka san yanzu idan ka ce wa mutane su dawo ga Allah, wani ma sai ya ji kamar rugamar ashar kai. Allah fa ka ce ya dawo gare shi. Yanzu don Allah da wa za a haɗa ka da ya wuce Allah? Da wa za a haɗa ka ka dawo kusa da shi da ya wuce Allah? Amma yau an waye gari saboda tsabar mutane sun kangare wa Ubangiji, idan ka ce mutane su dawo gurin Allah, na rantse da Allah wani sai ya ji ya zo wuya. Ya za a yi ya samu damar da zai maka wata illa saboda ka ce mar ya dawo ga Allah? Yanzu cewa a dawo ga Allah ma laifi ne. Ka ce wa mutane su ji tsoron Allah laifi ne. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa tsoron, shi ne ma ya zo da labarin tsoron Allah, shi ya karantar da tsoron Allah. Amma tare da haka Allah san da ya ce masa ya ayyuhan nabiyyi taqillaha wala tuti'il kafirina wal munafiqina. Ya kai wannan annabi ka ji tsoron Allah. Jama'a in za a ce wa annabi ya ji tsoron Allah, to ina gani da kai wanda gaba ɗaya mu ko ta ina zunubai ne, la tu'addu wa la tuhsa, ba za su kirgu ba, ba za su ƙididdigu ba. Yasa ayoyi da yawa suka zo suka nuna cewa waɗannan al'amuran mu muka dawo kanmu. Allah ya ce innama bagayukum ala anfusikum, zaluncinku a kanku yake karewa. Na rantse da Allah, innama bagayukum ala anfusikum, zaluncinku a kanku yake. Haka Allah ya faɗa. Ba wani wanda ya ja mana wannan abu, mu muka jawo kanmu. An kashe mutane, an ɓarnata dukiya, an ƙona gurare, an ci mutuncin bayin Allah. Aiji da kansa ya fito ya ce to sun fahimci zanga-zangar nan ba ta lumana ba ce, ta shegantaka ne da iskanci. A nan muka faɗa muka ce akwai mutane kusan kala 5 ko 6 wanda ake zargin za su shigo zanga-zangar nan idan aka yi ta. Daga cikin waɗanda muka faɗa mun ambata akwai ɓarayi a ciki. Na rantse muku da Allah, wannan abin da ya faru a Najeriya daga jiya zuwa yau, wallahi tallahi ina rantsuwa, wasu na cewa in daina rantsuwa, ina so ku san cewa wallahi nakan rantse ne akan abin da nake da yaƙini a kansa. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana cewa in dai rantsuwa ka yi ta akan daidai ne baka da laifi, in dai ba akan ƙarya ka rantse ba baka da laifi, sai dai ba a san a yawaita ta. Wannan haka yake, ba a san yawaita ta. Sannan irin rantsuwar da muke yi waɗanda take ta lagau, Allah baya kama mu da ita. La yu'akhidhukum Allahu bil lagawi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. A wata aya, walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Dan haka duk abin da ka san akan gaskiya ka rantse baka da matsala. Shi yasa ma Allah ya kawo rantsuwar, saboda faɗanta shi yake tabbatar da cewa abin da kake faɗa gaskiya ne. Wallahi tallahi abin da ya faru a tsakanin jiya zuwa yau, idan da za a ci gaba da wannan zanga-zangar to bai wuce 1/10 ne na abin da ake zargin zai faru ba. Wallahi ba a yi komai ba. Wallahi wannan wa'azi da malamai suka yi da jan hankali da masana suka yi cewa kada a shiga wannan abun, wallahi shi ya yi tasirin da abin ake tunanin zai tsaya a iya haka, wanda kuma Allah ne kaɗai ya san cewa zai tsaya ɗin ko ba zai tsaya ba. Kar ku ji cewa an sa kafiyu, kar ku ji cewa an saka dokar hana fita, kar ku ji cewar kaza. Ba fata muke ba, ba kuma mummunan fata muke ba. Allah ya sauwaƙe waɗanda za su ci gaba da amfani da wannan damar, wanda su har yanzu buƙatar su bata biya ba, domin daga cikin manyan buƙatun su shine ƙasar ta durƙushe, gari ya wargaje, 'yan kasuwa su lalace, duk wani harka ta tarwatse, Najeriya ta koma tarihi da labari, ba wai tana ci gaba da existing a doron ƙasa ba. Wannan shine ajandar su, don haka buƙatar su bata biya ba. Na rantse muku da Allah, ku riƙe wannan maganar a yau, wannan abun bai tsaya haka ba, sai dai Allah ya kiyaye. Kawai shine, sai dai Allah ya kiyaye, amma wallahi abun bai tsaya haka ba.
Buƙatar bata biya ba har yanzu tukunna. Duk waɗanda aka yi wa asara har yanzu buƙatar da bata biya ba. Wasu na nan suna asibiti a kwance, wasu na nan rai a hannun Allah, wasu na nan kaza. Akwai wanda aka buga min waya, na san shi, aka ce min gahi nan yanzu an karya mara hannu da kashin nama ne kaɗai ya riƙe kashin hannunsa, an tafi da shi gurin ɗori. Wannan iya wanda ka sani kenan, banda wanda baka sani ba. Ba za mu daina faɗa ba, ba ma goyon bayan zanga-zanga, kuma zanga-zanga masifa ce, bala'i ce, sharri ne aƙibarsa ba alheri ba. Ko ba komai yanzu iya dukiyar da aka ɓarnata a cikin wannan wuni guda ɗaya da kwana ɗaya, wallahi ba a san ranakun da za a dawo da waɗannan dukiyoyi ba. Wani daga yau an talauta shi kenan har abadan abidi ne ya shiga talauci, sai dai abin da Allah ya yi. Wani an ci zarafin 'ya'yansa, wani an ci zarafin mutuncinsa, wasu an ci zarafin dukiyarsu. Wani yanzu ka duba mega ne nan, mega nan, waɗannan bayin Allah suna sai da mai, kasuwa suke yi. Ba su ne shugabannin garin nan ba, ba su ne shugabannin ƙasar ba, 'yan kasuwa ne, leburori ne a gurin suna cin abinci. Wannan mega opposite da mu gashi nan. Daga cikin abin alheri da muka sani da mutanen nan, na farko hatta mu nan masallaci suna ba mu gudunmuwar fetur ɗin da za mu sa mu tayar muku fanka ta kaɗa ka aima huɗu ba a karantar da kai. Suna ba da gudunmawarsu. Daga cikin alherin da muka sani, sukan kira malamai da manyan mutane da daddare yadda mai yake tsada su ba su su saya da araha kamar yadda ake sayarwa da araha. Suna wa mutane bayin Allah alfarma, ƙananan su da manyan su. Amma jiya aka shiga gurin nan, mutanen nan suna ɗan kasuwarsu, aka ƙwace kuɗin da ke hannunsu, aka daki wasu daga cikinsu, aka kore su. Allah ne kaɗai ya takaita da an banka wa gidan man wuta gabaki ɗaya. Kuma duk wannan ka ce wai a zuba maka ido ka yi saboda kai ka karantar da mu, saboda kai ne ubana, in zuba ma ido kan na faɗa ma wannan abun ba daidai ba ne. Waɗannan abubuwan ga sunan Allah ne san adadin su wanda suka faru a garin nan. An fasa shaguna, an fasa suto-suto ɗin mutane, an ci zarafin bayin Allah, an tozarta bayin Allah, an dake su, an fasa mashina, an sata mashina, an sata kaza, an ƙona motoci. Akwai wanda ya gaya min a Kano akwai inda aka ƙona motoci sun fi guda 20, aka banka musu wuta gaba ɗaya, motoci kawai. Saboda dama wasu ɓarayi ne sun fito ne sun shiga cikin masu zanga-zanga, suka narke da su, suka yi ɓarnar da suka ga dama. Kuma wannan ta sa muka ce kar a yi, saboda akwai wanda sun wasa wukarsu suna jira. Mu ɗin nan akwai wanda suna mana izgilanci. Idan mutum ka zo ka tsaya za ka sai wani abu, daga ya gane kai malam wane ne, ya wane eh ya za ka fita zanga-zanga? Ita wallahi za mu fita, ai wallahi ina fita ni ma da mashin. Wai mu ake wa izgilanci tunda mun ce kar a yi, to bari a yi mana habaici cewa sai an yi din. Ba damuwa, ka je ka yi, kuma ai ka fara yi ka ga abin da ya biyo baya. Sannan bari ka ji wani iskanci. Ko ka san akwai matar da na fahimci ɗanta yana ikirarin zai fita zanga-zanga, na ga ina da iko da matan nan, ma'ana ina faɗa mata gaskiya, takan zo har gurina da wasu buƙatunta da buƙatun yaran. Na yi iya abin da zan iya na sa wasu su yi. Matan nan da na ga yaron yana zaƙewa cewa sai ya fita, na kira ta da kaina, na ce mata wane na ji yana maganganu akan zai fita zanga-zanga, ki ji tsoron Allah wance, ki hana wane fita. Idan ana washe gari zanga-zanga nan, kar ki bar shi ya fita daga cikin gidan nan, ki hana shi. To malam yara ne ba sa jin magana, kai cewa yaro magana ba zai kula ka ba. Na ce a'a, magana ba sa jin magana ba ita ba ne, ki san yadda zaki ki hana shi fita. Yaro dai ya fita, yanzu maganar da nake muku yana hannun jami'an tsaro, kafarsa a karye. Ko kun san da safe ƙarfe 8 sai ga matan nan ta kira ni wai tana neman agaji na aje a fito da yaro. Sai ga matan nan tana kira na wai dan Allah malam wallahi abin da ka faɗa yanzu gahi ya faru da yaron nan, yanzu haka an karya kafarsa, wallahi yana police station kaza, dan Allah malam ko in ka sako daga juma'a za mu je. Malam na ji kamar in tahi da daki silin na dawo ƙasa saboda tsabar takaici da baƙin ciki. Ni in kira ki akan matsala in gaya miki karki, ki nuna min cewa ke ba abin da za ki iya yi, kuma yanzu wani abu ya faru kuma ni ki ƙara dawowa gurina kina cewa wai ko zan taimaka miki.
Wannan fa shine rainin da aka yi mana fa. Karatu wannan da muke yi wa mutane, wasu haushinmu suke ji. Karatu fa kake kana karantar da mutane, amma wani abin da zai ci a cikinsa ya fi masa muhimmanci akan karatun nan. Na rantse da Allah, yanzu da zan ce muku ranar Talata da muke karatun Alwajiz ko gobe Asabar da muke karatun La ilaha illallahu, ku zo ku za mu yi rabo, na rantse da Allah sai mun rasa ina za mu sa mutane a masallacin nan. Haka ne kwamanda ko ba haka ba ne? Yasa idan Allah ya kawo abu sai mu duba su waye ɗalibanmu wanda da babu abin da akwai muna tare da su, sai mu ce duk kowa ya karɓa, Allah ya saka da alheri. Kai kuma da ka ɗauke ni mutumin banza ka je ka. Abu Huraira, wannan maganar da nake gaya muku ba wai san raina ba ne. Abu Huraira jama'a wata rana ya ga al'umma ta ɗaɗe ta koma hada-hadar duniya, ta manta da sunnar Annabi Muhammadu. Ya zo ya ce ye kuwa jama'a, jama'a suka taru a bakin kasuwa, a bakin gari. Ya ce ana can ana raba gadon Annabi Muhammadu, ya ce kuna nan kuna ta neman kuɗi a kasuwa. Wannan mai kacau-kacau sai ya naɗe ya kulle, wannan mai kayan gari sai ya naɗe ya kulle, wannan mai kaza, duk suka tare a masallaci, suka cika masallaci dam. Abu Huraira ya zo ya zauna akan mimbar ya ce innal hamdalillah inuhu wa nastaghfiru wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Ya jawo hadisai ya fassara ya sharhi, ya jawo ya fassara ya sharhi, ya jawo ya fassara ya sharhi. Sai wani can daga baya sai ya daga hannu, assalamu alaikum. Abu Huraira ya ce wa alaikum assalam. Ce ni ka ce za a raba gadon Annabi Muhammadu, mu shine ya kawo mu, na ji shiru ana ta jawo hadisai. Ya ce to ai wannan shine gadon Annabi Muhammadu, wannan hadisan da nake jawo ma su ne gadon manzon Allah da ya bar mana. Al-ulama warathatul anbiya lam yuwarrithu dirhaman wala dinaran innama warathu al-ilma faman akhadha bihi akhadha bihazzin wafirin. Haka manzon Allah ya ce. Sai ya sauke hannu, wannan ma ya daga hannu. To da aka jima can Abu Hurairah ya ci gaba da ja hadisai, sai wannan ya ce akramaka Allah, wallahi dama ban gama daura kayana ba, ai mun uzuri bari in je in dawo. In yi haka fa nudkhiluhum zillan zalila, sai ya zille kawai, wannan ya zille. Yan uwa, al'ummar da ta fifita abin da za ta ci akan addininta, don Allah ta ya za a yi ta gama lafiya? Ta fifita rayuwarta ta duniya akan addini, kuma tana so sai ta gama lafiya. Saboda haka mun faɗa, malamanmu sun faɗa, an yi maganganu marasa daɗi. Abin da mutane suka ƙi ji sun aikata, hankalinsu ya kwanta, sun fasa shagon mutane, sun ɗebe kwamfutoci da kujeru da ƙofofi. Akwai fasto ɗin da aka ce min an fasa shi, wallahi ba wai kayan ciki ba, hatta get ɗin sto ɗin sanda aka ɓalle shi aka tafi da shi. Bimalot ko shi ma sanda suka ɓalla shi, duk abin da yake cikin Bimalot sanda suka kwashe shi. Bimalot na wannan gwamna ne a garin nan, ko na wannan ɗan majalisar jiha ne, ko na wannan ɗan majalisar tarayya ne, ko na waye? Shagunan mashina na wannan gwamna ne, na wannan ɗan majalisar jiha, na wannan ɗan majalisar tarayya. To wannan irin bala'i ne jama'a. An ce kar a yi, kar a yi, kar a yi, an ƙi aje, an ƙi aji. To shikenan, bismillah. Kuma na rantse da Allah, Annabi Muhammadu ya gaya wa al'ummarsa ya ce wallahi ku sani, kada wata rana kiyama ta tashi mutum ya zo min da akuya a gadon bayansa tana kukan akuya, ya ɗauka cewa zan ƙwace shi a hannun wanda ya zalunce shi. Wallahi tallahi ba ruwana da kai. Kar ka zo ranar tashin alkiyama da saniya a wuyanka tana me, tana kukan shanu, ka ce ya Rasulullahi taimaka min, wannan saniyar wane ce. Na rantse da Allah duk buhun shinkafar da ka ɗauka za ka je filin tashin kiyama da ita. Ka san da wannan, wallahi tallahi, wannan bi nassi hadithi rasulillahi. Duk mashin ɗin da ka ɗauka sai ka je filin tashin kiyama da shi. Duk keke nafan da ka ɗauka sai ka je filin tashin kiyama da shi. Duk kwamfutar da ka ɗauka, duk kujerar da ka ɓalle, duk gate ɗin da ka ɓalle, wallahi sai ka je filin tashin kiyama da shi, in ji Annabi Muhammadu. Wannan kenan. Wanda ya ɗauki galalan man gyaɗa da manja, za ka je da filin tashin kiyama. Za ka je filin tashin kiyama, ka san da wannan. Kuma wannan ba magana ta bace, maganar manzon Allah ce. In ka ga dama ruga ashar, ba matsala, ba ni ka rugawa ba, ka san wanda ka rugawa. In ka ga dama yi zagi, Ba ni ka zaga ba, ka san wa ka zaga, manzon Allah ne ya faɗa. Za ka je da shi filin tahin kiyama, za ka je da shi, ka jira ranar zuwa kawai. Akwai wanda aka ce min ya sato buhun shinkafa, ya rasa ina zai saka shi. Ya biyo ta wannan layin zai shiga anguwarsu, mutanen layin suka ce a'a, ba da mu ba, wallahi kana shigowa nan za mu ma dukan tsiya wallahi. Ya sake zagayawa ta can, suka tare shi suka ce wallahi ka shigo nan sai mun ma dukan tsiya. Wannan shine abin da ya kamata. Amma saboda tsabar hassada ta wasu mutane, a gabansu ake fasa shagunan wasu, amma sun ƙi su yi magana. A gabansu suna da damar su hana yaran. Wani yana da mutuncin da in ya tahi yayi nasiha za a haƙura, amma wallahi saboda hassada yake da mai shagon, yana baƙin ciki da shi, yana kallo aka fasa sto ɗin, yana kallo aka fasa shagon, yana kallo aka fasa aka ɗibi kayansa. Za ka yi jawabi a ranar tashin kiyama. Wannan kawai shine, wallahi sai ka yi bayani. Al'ummar da ita da kanta tana cutar kanta, tana zaluntar kanta, tana wa kanta rashin adalci, wai ita ne take buƙatar adalan shugabanni. Allah ka samu dace, Allah ka shirye mu, Allah ka dawo da mu kan hanya. Abinda muka faɗa daidai wannan huɗu ba, Allah ka ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku Allah ya fe mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Qumu ila salatikum wa.